Ko shakka babu, jama'a garin Yawuri, ina muku ta'aziyya yau, ko in ce ƙasar Yawuri, ko kuma al'ummar musulmi game da abin da ya faru a wannan haɗari na jirgin ruwa ko? Ɗazu da rana daga an rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga chairman na Yawuri Local Government, wato Alhaji Bala Muhammad Gagga, ya je bakin ruwa don kallon abin da ya gudana. Wato ban dai tantance ba, don abin da na ji riwaya ga wani da an yi haɗarin jirgin da shi, ni ba gare shi na ji ba, na ji ne ga wanda ya ji gare shi. Akwai ɗan uwa dattijo Alhaji Faruku nan na Gungun Sarki, ya ce min shi ya ga ɗaya daga cikin wanda an kai haɗarin jirgin da su. Ya zo na shagon shi ya yi sayayya, ga shi jike, kuɗin shi ma duk sun yi launi, ba wai jikewa kurum ba, sun yi wani laka. Ya ce wani dogon mutum ne wanda abin da ya bashi labari su 40 a cikin jirgin. Mai yiwa sun kai 40, mai yiwa ba su kai ba, kila wahala ce ta sa ya ga kamar sun kai 40. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci jirgin nan ya kama budun-buduma da su, wato kamar kasan ruwa wanda suke, akwai gada-gada da suke yi irin na wanda ya san kwano wanda ake buga a rufe ɗaki, ba yana da rami da to in kana tafiya cikin ruwa ai jirgi zaka ga yana haɗuwa da irin wannan taguwar haka, wanda sai ya yi haka sai ya tashi. Yawwa, kunya-kunya ɗin. To wannan abubuwan su ne jirgin ya haɗu da su. Kaga kuma ruwa na da ƙarfi, sannan ga lodi ƙwarai, tunda mutanen mu ba su ji. Ni kullum na je bakin ruwan nan ina zuwa hasale don ɗaya in samu wanda za mu yi faɗa da shi in ya ce sai na hau jirgi mai lodi. Da in dai baka je hasale ba, wallahi suna iya loda ka a ɗora ka kuma a jiya. Su sun iya ruwan, kai baka iya ba. Don haka su ko da agaji za a kawo, su ne ake kawo ma agaji. Kai ko da za a kawo agaji, ruwa sun wuce da kai, sun yi busa da kai, sun yi busa da kai. Shi ke wallahi matsalolin abin ke. Ai komai bai kasancewa ya komai bai kai Allah. Ka ji shirme kuma abin da ya ce mu yi hattara da irin maganganun ga naka. To abin da ya tabbata ya ce wallahi yana gani mutane na nocewa, ruwa na wucewa da su. Ya ce ya yi iyo, ya shuri ruwa irin shurin ruwan da bai tsammani ɗan adam na irin irin shi ba. Ya ce har ya alluhe ma dai ya je ya rasu ɗin, ya gaji. Sai ga jirgi, Allah ya kaddarci, Allah ya kawo mai gudunmuwa. Jirgi ya zo sai ya kama jirgi. Ce wallahi shi ma har ya alluhe. To mutanen mu ba su jin magana. Inda ake son mutum ya yi tauhidi sai ya kiya. Ka gane? Inda ake son mutum ya nemi arziki sai ya kiya, sai ya je wajen boka ko ya je wajen malam boka ko wani mugu. Inda ake ƙoƙari a koyar da shi ga da za a yi, wannan ne zai yi tauhidi. Sai mutum ya ƙi noma, sai ya ce shi zai samu abinci, shi bai kasuwa, shi bai noma, shi ba karatu yake ba, shi ba siyasa yake ba, shi ba kiwo yake ba, shi bai da wata hikima da yake riko da ita, shi kenan tauhidi zai ya ci abinci. Ba a yin haka. Sai an bida, ba sai an bida ba, kuma ba a son izgi. To mutanenmu gaskiya duk yadda aka iya da su, yana da wuya ka same su sun ɗauka ƙwaran mataki na kiyayewa da waɗannan ƙa'idoji. Allah ya kare mu, ya tsare, ya kiyaye. Allah ya sa mu gane. Allah ya gafarta ma marigaya. An dai samo mutum 10, amma sauran ruwa sun wuce da su. Sai dai irin gobe a yi ta lalabe ko Allah zai sa a ga wasu wannan yankin, wannan yankin, wannan yankin. Allah ya sauƙaƙa. Jama'a, in ba a manta ba, cikin ranakunmu na nahawu, yan uwan ɗalibai suka ce ya kamata lallai a samu wani nau'i na ilmu musalahi alhadithi ya za an sanya gwargwado don mu koya. Ina fata muna tare. To kuma sai muka fara da Al-manzumatul Baiquniyya. Ina fatan muna tare sosai, ta al-Imam al-Baiquni kenan. Kuma dan uwa Malam Musa Ustaz.